Wani sharrin mutum ke nemo wa kansa. Babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Mami ta yi sallama ta shigo hannunta ɗauke da babban filet mai ɗauke da filas ɗin abinci da jug ɗin ruwa ta aje. "Khadijatu, lafiya?" Baba ya faɗa yana tsare ta da ido. "Yau ba a ba mu abinci ba." Khadija ta faɗa tana share hawaye. Baba ya kalli Mami da ke zuba mishi abinci a filet ya ce, "Mai ya faru kika hana su abinci?" "Na yi ta magana su zo su ɗau abinci amma suka yi banza da ni." Mami ta faɗa tana zama a kusa da shi. "Ba mu ji kiran da ta yi mana ba." Khadija ta faɗa tana share hawaye. "Mai yasa da kika ji shiru ba ki ɗauki abincin kin kai musu ba?" Ya faɗa yana ɗaure fuska. "Saboda zaman su nake yi dole in bi su da abinci ɗaki." Mami ta faɗa cike da jin haushi. "Wai don Allah mai yasa ba kya ƙaunar zaman lafiya ne?" Baba ya faɗa yana tsare ta da idanu. Mami ta yi shiru. Baba ya kalli Khadija da ke zaune kamar munafuka. "Je ki ɗauki abincin naku." Ya faɗa yana ɗaukar filet ɗin da aka zuba abinci. Khadija ta fita tana tura baki. Baba sai da ya gama cin abinci ya sha ruwa sannan ya kalli Mami cike da tausasawa. "Wai don Allah mai yasa ba kya ƙaunar yaran nan?" "Yanzu kana nufin ba na ƙaunar yaranka?" Mami ta faɗa cike da mamaki. "Ƙwarai kuwa, domin da kina ƙaunar su ba za ki bar su da yunwa ba." Baba ya faɗa yana fita a ɗakin. Mami ta miƙe tana gyara gurin da ya ci abinci ta ce, "Allah ya kyauta." Haka zaman ya kasance tsakanin Mami da su Khadija. Kullum da salon iskancin da za su fito da shi. Mami ko kallo ba su ishe ta ba. Idan Yusra ta fito su kama ta su daka. Aisar tun da ya ga hakan ya daina fitowa shi kaɗai. Idan Baba ya yi magana su ce rashin kunya suke yi musu. Mami da ta fahimci abin zalunci ne sai ta koma duk inda za su je za ta raka su. Har toilet idan za su shiga Mami ke raka su. Mami tana kawar da kai amma tana cutuwa, kuma Baba har kullum ganin laifinta yake yi akan ba ta ƙaunar 'ya'yan shi. Mami na zaune a falon tana yankewa Yusra ƙumba, ta ji an yi sallama. Aisha da ke zaune a tsakar gidan tana wanki ta amsa sallamar suka gaisa, sannan baƙuwar ta ce, "Don Allah Umman Yusra tana nan?" "A'a, ba ta nan." Khadija da ke fitowa daga ɗaki ta faɗa. "Don Allah ko ta yi nisa ne?" Baƙuwar ta faɗa tana shirin fita. "Mu ma ba mu san inda ta je ba." Aisha ta faɗa tana hararta. Baƙuwar ta juya za ta fita ta ji muryar Mami a bayanta tana faɗin, "Maman Abdul." Cak baƙuwar ta tsaya ta juyo cike da mamaki. Mami ta yi murmushi ta riƙo hannunta suka shige ɗaki. Mami da baƙuwar suka zauna a two-seater. Yusra ta ɗebo ruwa a jug ta ajiye mata. Ta duka har ƙasa ta gaishe ta sannan ta shige bedroom. "Amma gaskiya yaran can ba su da mutunci wallahi." Maman Abdul ta faɗa tana shan ruwan da Yusra ta ajiye. "Uhum, Allah ya kyauta." Mami ta faɗa tana kawar da maganar. Maman Abdul ƙanwar Mami ne uwa ɗaya uba ɗaya. Sai dare Maman Abdul ta tafi gida bayan an yi sallar isha'i. Baba ya dawo gida kamar yadda ya saba Mami ta tafi room ɗin Baba. Yana zaune yana kaɗa ƙafa cike da rashin mutunci. Ta yi sallama ta shiga ta yi mishi barka da zuwa. Amma ko kallon gurin da take bai yi ba, domin ƙiris yake jira da ita. Mami ta shiga toilet ta yi alwala ta zo ta kwanta. Baba abin ya ji ya ƙara ɓata mishi rai. "Wai don Allah me ke damun ki ne?" Cewar Baba yana hararanta. "Abban Yusra, don Allah meye laifina a gidan nan?" Mami ta faɗa hawaye na zubowa daga cikin idanuwanta. "Saboda ba kya so na, domin duk wanda baya son naka ai kai ne baya so a fakaice." Baba ya faɗa still yana hararanta. "Yanzu kuma laifin me na yi?" Ta faɗa tana jin zuciyarta na zafi. "Ɗazun ke da ‘yar uwarki kun haɗu kun zage min yara kun ci musu mutunci. Wannan abin kunya ne wallahi. Ke ma fa kina da yaran, sannan har kina hana su abinci bayan kuma ubansu ya nemo abincin." Baba ya faɗa a hasale. "Zan jure duk wani cin mutunci da cin fuska daga gare ka, amma wallahi ba zan lamunci hakan daga yaranka ba. Abubuwa da yawa ka yi min wanda ya dace in yi zuciya in rabu da kai, amma ban yi hakan ba. A cikin 'yan uwana babu wanda ya san halin da nake ciki. Ka ƙwace girki na ka ba ta, yaranka su zage ni mahaifiyarsu ta yi min, kai ma ka zo ka ɗaura daga inda suka tsaya. To wallahi ba zan ɗauka ba. Yanzu shirin da na yi ba tsoro nake ji ba." Mami ta faɗa tana shirin barin ɗakin. Daman da hijab a jikinta. Baba ya riƙo ta yana faɗin, "Haka kika ce ko?" Mami cike da ɓacin rai ta ce, "Eh, haka na faɗa." "Ai ko za ki tafi gidan ubanki, domin wallahi ba a haifi matar da za ta hora min yara ba." Baba ya faɗa yana shigewa toilet.
Cike da firgicin furucin da ya furta Mami ta bi shi da ido har ya shige. Mami ta share hawayen fuskarta sannan ta ce, "Ai ko zan bar maka gidanka kamar yadda ka faɗa. Idan kin tashi tafiya kar ki tafar min da yarana, domin ba a kawo ki da su ba." Baba ya faɗa daga cikin toilet. "Daman babu inda zan je maka da yara, dole su zauna a gidan ubansu." Daga hakan ta fita. Ɗakinta ta ƙwanƙwasa, Yusra ta buɗe mata ƙofa ta shiga. Kai tsaye bedroom ta nufa ta sauko da akwati ta shirya kayanta. Sannan ta zaunar da Yusra. Aisar yana ta barci. "Duk rintsi duk wuya ki kula da ɗan uwanki, ki zame mashi inuwa a duk inda yake." Mami ta faɗa hawaye masu zafi na zubowa daga idonta. "Mami, ina za ki je da daddaren nan?" Yusra ta faɗa tana hawaye. "Yusra, zamana da mahaifinki ya ƙare. Zan tafi namu gidan." Mami ta faɗa tana tausayin rayuwar da za ta bar 'ya'yanta. "Mami, don Allah ki tafi da mu." Yusra ta ce tana fashewa da kuka. Mami ta rarrashi Yusra har sai da ta yi barci, sannan ta kwantar da ita. Akwatin da ta zuba kayan ta ɗauka ta fita. A bakin ƙofa ta tsaya ta kalli yaran. "Allah ka tsare min yarana a duk inda suke." Mami ta furta tana barin ɗakin. Khadija da Aisha na tsaye a windo suna leƙen tsakar gidan. Suna hango Mami suka ce, "Allah ya kiyaye hanya." Mami ta yi murmushi ta ja akwatin tana faɗin, "'Ya'ya mata kuke masu rayuwa a ƙarƙashin wani." Daga haka Mami ta fita. Napep ta samu ta faɗa mishi inda zai kai ta. Sun yi tafiya mai tsawo kafin ya tsaya a bakin wani babban gida. Gate ɗin gidan kofi. Mami ta fito, mai Napep ya ciro mata akwatin. Ya ajiye mata kuɗi, ta ɗauko masu yawa ta miƙa mishi. Mai Napep yana ta zabga godiya. Mami hankalinta baya jikinta. Gaba ɗaya tunaninta na gurin yaranta. Mai gadi ya buɗe ƙofar ta shiga ciki ya biyo ta da akwatin. Babban gida ne, part biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Sai rumfar ajiye motoci. Akwai motoci guda uku ajiye a rumfar. Mami ƙaramin part ta nufa ta ƙwanƙwasa. Ta jima tana ƙwanƙwasa ƙofar sannan ta ji alamun tafiya. Kyakkyawar dattijuwa ce ta buɗe ƙofar tana tambayar waye. Tana buɗe ƙofar ta ci karo da Mami tsaye da akwati. Mami ta rungume mahaifiyarta tana share hawayen da ya zubo mata. Dattijiyar ta riƙo hannunta suka shiga ciki. Mami na janye da akwatin kaya a falon suka zauna. Mami ta ɗaura kanta a jikin mahaifiyarta tana cewa, "Hajiya, don Allah kar ki tambaye ni komai." Ruwa ta ɗauko mai sanyi ta miƙa wa Mami ta ce, "Sha ruwa ki je bedroom ki kwanta." Mami ta shanye ruwan ta nufi ɗaya daga cikin bedrooms ɗin da ke falon. Bayan kwana 2 da tafiyar Mami, Yusra da Aisar sun zama marayun ƙarfi da yaji. Duk wani aikin gidan yaran ke yi. Ga shi sun hana su zuwa makaranta. Baba kuma baya zama a gidan, sai dare yake dawowa. Kuskure kaɗan duka. Gidan Ajuwa Sa'idu ya dawo daga kasuwa ya samu ba ta nan. Ya shiga part ɗin mahaifiyarshi ya ajiye ledoji guda biyu. Ta ɗau ɗaya ta ajiye wa Ajuwa ɗaya. Har zai fita mahaifiyarshi ta kira shi. "Ka ci abinci?" Mahaifiyarshi da suke kira da Mama ta faɗa tana tsare shi da ido. Sa'idu ya yi shiru bai ce komai ba. Daman magana ba ta dame shi ba. Ganin ya yi mata shiru bai ba ta amsa ba ya sa ta canza tambayar ta hanyar cewa, "Ina matar taka take?" Daman, Mama ta ɗaga mishi hannu ta ce, "Zauna in zuba maka abinci ka ci." Sa'idu ya zauna, daman yunwa yake ji. Mama ta zuba mishi abinci yana ci suna fira. Sa'idu bai tashi ba sai da aka kira sallar magariba. Ya yi alwala ya tafi masallaci. Kuma har lokacin Ajuwa ba ta shigo gida ba. Sai da aka yi sallar isha'i ta shigo gidan. Kai tsaye ya wuce part ɗin Mama. Tana zaune tana lazumi Sa'idu ya yi mata sallama. Ya ɗau ledar da ya shigo da shi guda ɗaya ya fita. Ajuwa na zaune tana lissafin kaya. Sa'idu ya yi sallama ya shigo. Ta yi mishi barka da zuwa tana ɗauko ruwa ta ajiye a kusa da shi. "In zuba maka abinci?" ta faɗa hankalinta na gurin kayanta. Sa'idu ya ajiye ledar yana cewa, "A'a, na ƙoshi." "Ban gane ka ƙoshi ba," Ajuwa ta faɗa cike da tuhuma. "Saboda na ci abinci a gurin Mama kuma na ƙoshi. Sai dai ki dafa min Lipton domin na san babu a flask." Sa'idu ya faɗa yana kwanciya a saman kujera. Cike da rashin kunya Ajuwa ta ce, "Ka je Mama ta dafa maka. Tunda har ta iya baka abinci to Lipton ɗin ma sai dai ta dafa maka wallahi." Sa'idu ya ɗauko waya yana dannawa. Ajuwa haushi kamar ya kashe ta. Sa'idu yana lura da ita amma ya share ta. Sai da suka zo kwanciya barci Sa'idu ya riƙo hannun Ajuwa yana cewa, Ɗazun na dawo gida ba kya nan kuma ba ki gaya min za ki fita ba. Cike da rashin kunya ta ɗago za ta fara masifa. Suka haɗa ido da Sa'idu. Ta kau da kai tana faɗin, "Kasuwa na je sarin kayan siyarwa, domin na gaji da zaman banza babu sana'a." "Shi ne ba ni da arzikin da za ki gaya min za ki je kasuwa, sai dai ki tafi ba tare da na sani ba?" Sa'idu ya faɗa yana matse hannunta da ke cikin nashi. "Uhum, ni fa ba na son ƙorafi wallahi." Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta daga cikin nashi, amma ya ƙi ba ta damar hakan. "Sau biyu kina fita ba tare da izinina ba, kuma kin san hakan babban kuskure ne, mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba." Sa'idu ya faɗa yana sakin hannunta.
Ajuwa ta harare shi tana faɗin, "Shi kenan ba zan fita ba idan ya kama, sai ka dawo ka fara ƙorafi. Ka fi son in zauna a gida sai ka ce wata akuya." Ajuwa, Ajuwa, sau nawa na kira sunanki? Sa'idu ya faɗa a hasale. "Sau uku," ta faɗa tana turo baki.
"Wallahi idan kika ƙara fita gidan nan ba da izinina ba sai na ɓata miki rai, domin ba zan lamunci wannan gantalin ba." Yana gama faɗa ya shige bedroom ya bar ta zaune tana ƙananan maganganu. Haka suka kwanta kowa ya juya wa ɗan uwanshi baya. Washegari Sa'idu ya bayar da kuɗin cefane ya fita. Mama ta yi sallama ta shigo. Daman jiran Sa'idu ya fita take yi. Ajuwa ta amsa sallamar ciki-ciki tana hararar ta. Mama ta yi kamar ba ta ganta ba. Ta samu guri ta zauna ta fara magana kamar haka. "A matsayina na uwa wacce ta haifa, ta san zafin haihuwa. Zan ba ki shawarar da za ta amfane ki Ajuwa." Ajuwa ta yi shiru tana kallon ta. Mama ta ci gaba da magana. "Don Allah ki daina fita ba tare da izinin mijinki ba, domin Sa'idu mutum ne mai tsananin kishi a kan abin da yake so." Cike da mamaki Ajuwa ta ce, "Ƙarata kenan ya kawo gurinki? Ni ban san abin da ya faru tsakaninku ba. Kawai ina lura da abubuwan da suke faruwa ne, kuma ba na jin daɗin hakan. Shi ya sa na ce zan same ki idan ya fita mu yi magana da ke." Mama ta faɗa tana kallon Ajuwa, da ta buɗe baki tana kallon ta. "Uhum, Allah ya raba mu da munafurci," Ajuwa ta faɗa tana shigewa ɗaki. "Lalle yarinyar nan ba ki da kunya. Daga faɗa miki gaskiya shi ne za ki kira ni da munafuka? To a gurin Talatu na koyi munafurcin mara mutunci wanda bata san arziki ba. Wallahi sai na sa Sa'idu ya yi min maganinki." Mama ta faɗa tana miƙewa tsaye. Daga cikin ɗakin Ajuwa ta ce, "Don Allah idan ya dawo ki sa shi ya rubuta min takardar saki. Ƙarshen dai abin da za ki sa shi kenan." Mama ta yi kwafa tana fita daga fat ɗin cike da haushin abin da Ajuwa ta yi mata. Da rana Sa'idu ya dawo cin abinci. Daman kullum a gida yake cin abincin rana. Ajuwa na zaune a tsakar gida tana wanke-wanke. Sa'idu ya yi sallama ya shigo, Ajuwa ta amsa ta ci gaba da wanke-wanken da take yi. Ɗaki ya shiga ya zauna yana jiran ta amma shiru babu Ajuwa babu labarinta. Da ya gaji da zama ya fita tsakar gidan har ta gama wanke-wanken tana zaune tana danna waya. "Ina ta jiran ki ki zo ki bani abinci amma baki shigo ba," Sa'idu ya faɗa yana kare mata kallo. Cike da rainin wayo ta ce, "Ba ka da labarin yanzu na daina dafa maka abinci a cikin gidan nan?" "Ban gane ba," Sa'idu ya faɗa fuska ɗauke da mamaki. Ajuwa ta shige ɗaki tana faɗin, "Abin da kunnenka ya jiyo maka shi na faɗa." Sa'idu zai bi ta, Mama da take sauraron duk abin da ya faru ta ce, "Zo mu je in zuba maka abinci ka ci." Cike da ɓacin rai Sa'idu ya bi bayan Mama kamar yadda ta faɗa. Shinkafa da miya ta zuba mishi. Sa'idu ya kasa cin abincin sai juya spoon kawai yake, domin shi lamarin Ajuwa tsoro yake ba shi. Mama da ta fahimci damuwa na son yin tasiri a cikin ranshi ta rinƙa kawo mishi labarin mahaifin shi da kuma sauran 'yan uwan shi. A hankali Sa'idu ya cinye abincin duka ba tare da ya lura ba. Kawai shafa filet ya yi ya ji babu abinci. Mama tana ta dariya. Tunda an raba girki saura kuma a raba kwana. Ajuwa da tun ɗazun ta shigo ta faɗa. "Ban gane a raba kwana ba, mai kike nufi?" Sa'idu ya faɗa yana jin kanshi na sarawa. "Jiya ta fanshe ni ta girka maka abinci. Yau ma ta ƙara girka maka abincin. Mai yayi saura da ya wuce a raba kwanan girki a tsakaninmu?" Ajuwa na gama faɗar hakan Sa'idu ya wanke ta da mari guda uku. Yana shirin ƙarawa Mama ta riƙo shi tana yi mishi tsawa. Ajuwa ta fashe da kuka ta fita tana cewa, "Wallahi tun da ka mare ni to ka mari aurenka, domin wallahi na gama zaman aure da kai." Ajuwa ta janyo babban akwati ta haɗa kaya ta nufo gidansu. Lokacin Yusra da Aisar na wanke-wanke a tsakar gidan. Ajuwa tana shigowa a daidai Aisar ya miƙe zai ɗebo ruwa. Ta ture shi ya faɗi a kai, rashin sa'a ya faɗi a kan hannun shi, hannun sai da ya yi ƙara.
Da sauri Yusra ta miƙe tana kuka ta zura da gudu zuwa ɗakin Baba. Ajuwa ta yi tsaki ta shiga ɗakin Inna ko sallama Baba ya fito, Yusra na bin bayan shi. Aisar na kwance yana kuka. Baba ya ɗaga shi. Ƙarshe dai sai da aka kai Aisar gurin mai ɗaurin karaya. Aisar sai da ya suma saboda azaba. Yusra sai kuka take yi. Bayan an gama ɗaurin hannun Baba ya dawo da shi gida. Baba ya tambayi Yusra garin yaya hakan ta faru. Anty Ajuwa ce ta ture shi ya faɗi. Yusra ta faɗa a tsorace. Baba ya tashi rai a ɓace ya nufi ɗakin Inna. Yana sallama ya fara faɗa, kamar zai haɗa su ya dake su. Cike da takaici Baba ya ce, wannan zaluncin har ina? Daga zuwanki gida kin kama yaro kin karya shi saboda mugunta. Dukkaninsu babu wanda ya motsa ballantana ya yi magana. Kuma ki zo ki gaya min abin da ya kawo ki gida, bayan ko wata ɗaya baki yi a gidan miji ba. Cewar Baba yana fita daga ɗakin. Ajuwa durƙushe a gaban Baba tana kuka. Wallahi idan baki gaya min abin da ya haɗa ki da mijinki ba sai na ɓata miki rai a gidan nan. Mutum ya girma amma har yanzu babu hankali. Daga zuwanki gidan ma sai da ya san kin dawo, saboda masifarki. Baba ya faɗa yana jin kamar ya rufe ta da duka. Ajuwa ta buɗe baki za ta yi magana Baba ya ɗaga mata hannu yana faɗin, ki tabbatar duk abin da za ki faɗa babu ƙarya a ciki, domin kin san ni kamar yunwar cikinki.
Ajuwa ta faɗa mishi yadda suka yi da Sa'idu sannan ta ce, mahaifiyarsa take zuga shi duk abin da yake yi, kuma ba ta son a faɗi laifinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Baba yake ta maimaitawa kenan, domin ya ma rasa abin da zai ce mata. Mama ya yi mata nuni da ƙofar gida, yana shiga toilet. Shi wallahi masifar Ajuwa ta fara isar shi. Yarinya kamar rainon shaiɗan. Washegari Baba ya je ya samu 'yan uwan shi da maganar Ajuwa, domin su je gidan su Sa'idu biko. Sun ajiye magana za su je bayan sallar la'asar. Baba daga nan gidan su Mami ya wuce. Mai gadi ya shigar da shi falon gidan bisa umarnin Hajiya. Baba yana zaune kamar munafiki yana ta raba ido. Mami ta yi sallama ta shigo, Baba ya zuba mata ido cike da kewarta. Mami.